Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na nan gidan Radio Freedom muryar jama'a ki gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa jami'an hukumar Hisba a nan Kano sun yi darar mikiya a wani gidan uwa ba kwaba, har ma kuma zancen da muke yi da ku sun lodo wasu tarin 'yan mata da matasa suna tsaka da dandakawa kare ciyawa a ɗaya lokacin da shi kuma wani magidanci ya kai ƙarar mazajen da suke da mata ɗaiɗe, wai dole sai alkali ya tilasta musu ƙara aure.
Ban taɓa zuwa ba sai jiya.
Daga jihar Jigawa kuwa wani ɗan sandan kwantar tarzoma na bogi ne ya yi miƙar da ta wuce tsayin mayafinsa ta hanyar ɗebo ruwan dafa kansa a daidai lokacin da a nan Kano kotu ta umarci a zane wani lauya tare da ƙwace ID card ɗinsa. Idan an biyo mu za a ji dalilin zuwan furazani. Shin kazamun damu ne ko kuwa a'a kindirman ne tsala? Masu mu assalamu alaikum, barkanku da yau. Kuma sannunku da haƙurin sake jin aman sautin muryar Bilyamin El Idris Tudun Wada ta cikin wannan shiri na Inda Ranka, wadda masu azancin magana kan ce ka sha kallo. Kuma a yau bari mu fara kwance lawurjan wannan shiri na Inda Ranka da labarin sana'ar yawon dandi, sana'ar da ake yi mata lakabi da ba uwa ba riba, tunda dai mafi akasarin waɗanda ake ganin na hada-hada a cikinta sai sun samu tikitin kwashe kayansu daga wa ma'aiki ne ke zuba jari a cikinta. Da yake masu azancin magana kan ce ita bariki da ake ji da ganinta ba ta da maraba da alal gero, shi yasa ma mutanen da ake ganin su gangaren ne sun fi gwani a wannan sabga ta yawon dandi ke yi mata kirari da cewa kowa kaga ya sha kiɗa to fa tabbas kuɗinsa ya bayar. To amma da yake a wani hannun masu azancin maganar sun kuma cewa komai tsayin gemun akuya to fa ba za a taɓa ganin ta tana jan limancin sallah ba. Dalilin ma kenan da ta sanya hukumomi irin na Hizba da aka kafa su domin yin hani da mummunan aiki da kuma yin umarni da kyakkyawan aiki ke cewa suna iya yin su domin ganin sun raba kaska da doki, tunda dai shi doki komai kwalliyarsa in dai makaho ne shi ba fa zai taɓa cin gasar su kuwa ba. A irin wannan gwadabe ne mai sauraro, hukumar Hizbar anan Kano ta yi kwantan ɓauna gami da kai samame a wani gidan bakwaba mai suna Zaro da ke layin Sarkin Yaƙi a sabon garin Kanon Dabo birni mai dala da Goron Dutse, inda kuma ita Hizba ɗin ta cika hannayenta da tarin ƙananan yara mata da maza waɗanda wasunsu ma kamata ya a ce suna ƙarƙashin kulawar iyayensu, amma da yake zoman ba kalar kejin ba ne ya sanya su fitowa yawon tazubar, kamar da yadda wakilinmu Yusuf Bala Abdallah ya yi arba da su a helikwatar rundunar dakarun Hizbar da ke nan unguwar Sharaɗa a nan birnin Kano domin jin dalilin zuwan furazani, in dai daman can ba ƙazamin damu aka shirya yi ba.
Ni shekara ta 20. Ina gida, fitowa ne daga gida na ce musu zan je na dawo. Shine muka je gurin. Zaro, a nan Sarkin Yaƙi. Ba gala ba ne, Barau joyin ne.
Da ƙawaye na muka je. Ban taɓa zuwa ba sai jiya. Shekara ta 21. Ina zuwa makaranta. Tsautsayi kawai ne ya ja ni.
Ustaz Abubakar Salihu Muhammad, wanda mataimakin kwamandan Hizba ɓangaren ayyukan yau da kullun ne, kuma ya gaya wa Yusuf Bala Abdallan cewa in dai tsoho bai ji kunyar hawa jaki ba, to fa tabbas shi ma jaki ba zai ji kunyar soka shi da ƙasa ba.
Waɗanda ko muka tabbatar sun zo gurin nan sama da sau uku, kuma ma mun ga alamar kangarewarsu, su ma magabatan nasu ba za su iya ɗaukar matakin da muke ganin ya dace ba, to duka za mu tura ga hukumomin da suka dace, musamman shari'a. Kuma idan ka lura da kyau ga kayayyakin da muka kama a cikin gidan nan, kaɗan daga cikin su ka dai gani mun kama giya kusan gata nan, ba sai ma mun tantance ta tukun za mu san adadinta. Mun kama nau'ika na kayan shaye-shaye da yawa. Sannan kuma ƙarshe uwa uba abu mafi muni shine yadda mutane kwata-kwata ma suka rufe idansu suka mai da hankali wannan guri ma shine gurin shaƙatawa, duk da irin barnar da suke gani a ciki.
To dangane da wannan batu, filin Inda Ranka ya tuntuɓi wani jami'in kula da lafiya a nan Kano mai suna Abdullahi Ismail Kwalwa, har ma kuma yake jan hankalin masu iko da su guji haɗa gishiri da siga yayin da suka yi irin wannan kame, domin yadin samsam ba fa kalar zaren ba ne, kasancewar inji Kwalwa da yaron kare gwanda tsohon jaki.
Saboda wasu cututtukan za su yaɗu a gurin, wasu kuma za su faru. Sannan akwai cututtukan da suke faruwa na ƙazanta, akwai kuma cututtukan da mutane suke ɗauke da su a jikinsu da suke yaɗa su, wanda duk bincike ne zai tabbatar akwai su. Kuma ma'aikatan lafiya da suke irin wannan ayyukan su kuma suna ɗaukan matakai irin wanda ya kamata don saboda ya zamanto an kare mutane. Misali, in ka gano yanzu ka kamo wata mara lafiya.
An zo an kata camp, sai aka ga kuma tana da ciwo mai karya garkuwar jiki. Kaga daga nan za a ɗora ta kuma akan layin treatment da kuma killace ta da kuma fahimtar da ita ciwon nata. Sannan kuma daga nan za ta ɗore, in ta fita dama za ta je, amma kuma ta san za ta ci gaba da zuwa tana shan magani.
Abdullahi Ismail Kwalwa, jami'in lafiya a nan Kano kenan. Kuma daman dattawa sun gama zance da suka ce idan mutum yana so ya gamu da bakin cikin duniya to ya koma caca, tunda dai ita motar kara uwar lalata ce, kowa ya bi ta zai yi asara, in bai ta kuɗi ba zai yi ta sallah. To mai sauraro, tun da magana muke yi maka ta abin da ya shafi mata. Kuma dai kaji an ce komai lalacewar masa to tabbas ta fi kashin shanu kima da daraja. Akwai bayanan da ake nuna da cewa mafi akasarin matanmu na Hausawa ruwan ido gare su ta fuskar neman mazajen aure. Mazajen auren da bayanai na zahiri suka yi tsawar gwamin jaki kan cewa sun karanta, su kuma matan sai ƙara yawa suke yi, ga maza a gari sai yawo suke yi, amma mata ba sa iya buɗe bakinsu su gaya musu cewa I love you wujiga wujiga. Wato suna son su. Shin ko akwai dalili duk da cewa shi martabar galan murfinsa? Bari ku ji abin da matan ke faɗa.
A gaskiya in dai ɗa namiji ne ba zan iya gaya mishi ba, sai dai in mace ce 'yar uwata.
Gaskiya ba zan iya ba, ni ma duk sanda nake wa namiji ba zan iya cewa ina son sa ba. Gwara dai i fara furtawa i ce ina so na, to sai in yi son misali da ya fi nasa, komai kyansa komai muninsa.
A gaskiya ni ma ba zan iya ba. Yanzu namiji idan ka zafafa mai so, to maza yan wulakanci ne, wulaƙanta mutane suke. Gwara kai son ka baya baya. Ya fi ko son ka nake ba zan nuna ma ina son ka ba, gaskiya ba zan iya ba.
Shin ko akwai wani aibu a addinance ba al'adance ba da idan mace ta ga wanda take so kuma ta bayyana masa abin da ke cikin zunzurutun zabarutun zoben zinaren zuciyarta? Ustaz Aminu Baba Waziri babban limamin masallacin Takur Commercial ne a birnin Dutsen jihar Jigawa, kuma ya bada fatawa.
A kamar da ka ambata, a musulunci da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato ba laifi ba ne mace ta bayyana wa wani wanda ta gani tana so ta aura, kafa hujja da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama na matan nan da ta taba zuwa ta same shi ta ce masa ta zo wajensa tana son sa, tana so ya aure ta. So da haka asalin abin ba haramun ba ne, bal ba haka ba ma, duk lokacin da mutum ya samu wani wanda yake da nagarta kuma ita ma mutuncinta ya kuɓuta, to babu laifi don ta sanar da shi haka. Amma inda shari'a take da ba ta so shine a inda aka zama cewa watakila namijin da za a yi wa magana ba mai cikakken hankali ba ne, kamar yadda Imam Bukhari ya kira shi da suna rajulun salih, ma'ana ba mutumin kirki ba ne, watakila ma wanne wanda zai je ta yadawa ai wance ta ce tana so na, to a wannan sai shari'a ta ce babun kunya, sai zo ya danne wannan abu. Muna roƙon Allah, Allah ta'ala ya ji kanmu, Allah ta'ala ya.
Ustaz Aminu Baba Waziri babban limamin masallacin Takur Commercial a Dutse ta jihar Jigawa kenan. Kuma Allah ya kyauta, ko da yake wasu gani suke yi ita mace kamar memory card take, sai ka gama yi mata lodi, wani kuma ya zo ya yi formatin ɗinta lokaci guda. Masu sauraro, kada dai ku manta, kuna sauraron shirin Inda Ranka ne daga nan gidan Radio Freedom muryar jama'a. To marabanku, yanzu sai rundunar 'yan sandan jihar Jigawa inda ta samu nasarar tafke wani matashi mai suna Usman Khalil bisa zargin aikata laifin sanya kayan jami'an 'yan sandan kwantar da tarzoma a matsayin sojan gona. Wakiliyar mu Maryam Ibrahim Mukutar na da ci gaban wannan labari.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawan DSP Shiisu Lawan Adamu ne ya bayyana hakan ga manema labarai a babban birnin jihar Jigawan, wanda ake zargin dai ya je shagon wani mai suna Aliyu Bako sanye da kayan 'yan sanda, inda ya karɓi kayan masarufi na naira 4,300. Aliyu Bako dai ya ce 'yan sandan bogin ya saba zuwa shagon sa sanye da kayan 'yan sandan, wasu lokutan ma har da bindiga, inda yake amfani wajen cutar da al'umma tare da tsoratar da su. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar DSP Shiisu ya ce wanda ake zargin an mayar da shi sashen gudanar da binciken kwakwaf na rundunar 'yan sandan jihar, wato CID, don gudanar da bincike mai zurfi a kansa. Sanarwar ta ce da zarar an kammala binciken za a gurfanar da shi a gaban kotu domin ya girbi abin da ya shuka.
To Maryam, mu dai addu'ar ma nan bata wuce Ubangiji ya Allah ka raba mu da zuwan zomo kasuwa ba, wato ka zo a wofi za kuma ka koma iska. Idan muka dawo gida jihar Kano kuma, wakilinmu na kotu Aminu Adu Baka Noma ne ke ba mu labarin wani lauya da alkali ya ba da umarnin a tsatsala masa bulala saboda an same shi da yin sojan gona.
Kotun ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Abdulmuminu Gwarzo ta yanke wa lauyan amma na bogi hukuncin ɗaurin shekara 1 babu zaɓin tara, Tare da biyan ₦20,000. Idan kuma ya gaza biyan kuɗin, zai ƙara kwashe tsawon watanni 3 a gidan gyaran hali. Haka kuma kotun ta ƙwace littafin diary ɗinsa da kuma ID card da yake amfani da shi na cewar shi lauya ne. Da ƙarshe mai shari'a ya ce idan bai gamsu da wannan hukuncin ba, yana damar ɗaukar ƙara nan da wata ɗaya. Yayin da yake yanke hukuncin, mai shari'a ya kafa masa shaidun ikirari yayin da ya bayyana kotu cewar ya aikata laifin da ake zargin sa. Kotun kuma ta yi amfani da kundin dokar shari'a ta jihar Kano ƙarƙashin sashi na 337 na shekara ta 2000. Tun da fari da an gurfanar da Zaradin Sani Mai Doki a gaban kotun bisa samunsa da sojan gona, yayin da ya bayyana a gaban kotun ta shari'a musulunci da ke zaman Takiru, ya kuma bayyana kotu cewar shi lauya ne kuma zai kare wasu da ake zargi da aikata wani laifi. Daga bisani kuma ya rikide ya ce shi ɗan jarida ne. Bayan ke hukuncin, filin Inda Ranka ya zanta da lauyan bogin, wato Zaradin Sani Mai Doki.
Wannan tsautsayi dai haka Allah ya kaddara shi, kuma mutum baya tsallake kaddararsa.
To a gaida wakilin kotu Aminu Audu Baka Noma. To anan kuma wani mutum ne ya maka masu mata ɗaiɗaya a kotu, yana so alkali ya tilasta musu ƙara aure duk da gashin da mutane ke cewa suna karɓa. Ko da yake yanzu gashi ake karɓa, amma su ya sai ranar sallah. Wakiliyar mu Zinnira Garba Baballadi na da ci gaban wannan rahoto.
Mutumin ya ƙalubalanci mazan da ke auren mace ɗaya ko biyu, inda ya kira a gare su da su yi ƙoƙari su auri mace uku ko ma fiye da haka. A cewar mutumin, auren mace ɗaya imani ne da wasu suka yi, hakan kuma yin biyu ma ya zama haɗari, inda ya kira ga mazan su yi ƙoƙari su auri mace uku ko ma fiye da haka. Ya ci gaba da cewa auren mata uku na da amfani saboda ɗaya daga cikinsu za ta tona asirin duk wani tugu da biyun suke shirya wa miji. Mutumin wanda yake magana cikin izza ya ce sam bai ga dalilin da mazan za su zauna da mace ɗaya ba. Hakan ne yasa ya yanke shawarar gurfanar da duk wani namiji mai mata ɗaya a gaban kotu.
To Zinnira, wannan fashi ake cewa gatari da ƙotar ayaba, wai bakin cikin mai faskare. To yanzu sai ƙasar Algeria, inda zancen da muke yi da ku hukumomi suka riƙe wata gawar wani ɗan Najeriya. Shin ko me ya zafi haka? Wakilinmu Yakubu Musa Kanwana da ci gaban wannan labari.
Shamsuddin Muhammad, ɗan Najeriya ɗan asalin jihar Zamfara da aka yi wa kisan gilla a ƙasar Algeria, tana hannun hukumomi da jami'an asibitin ƙasar, domin sun lashe takobin ba za su ba da gawar mamacin ga 'yan uwansa ba har sai ofishin jakadancin Najeriya a ƙasar ta Algeria ya saka baki. Sannan kuma sun bayyana cewa sai dai ba su san ta yadda za su gana da wancan ofishi ba. Shi dai Shamsuddin Muhammad ya gamu da ajalin nasa ne a daidai lokacin da aka samu wata hatsaniya tsakanin Hausawa 'yan Najeriya mazauna can ƙasar ta Algeria. Ba shi daga cikin masu wancan faɗa, hasali ma shi mai shiga tsakani ne, kuma sun yi nasarar kwantar da tarzomar ta hanyar sulhunta su. To amma bayan wallafawar ƙurar suka yi masa dirar mikiya daga baya, a inda suka rufe shi da dukan tsiya har suka farfasa masa kai. Bayan an kwantar da shi a asibiti ne rai ya yi halinsa saboda miyagun raunuka da suka yi masa aka.
To Allah ya rufa asiri, yanzu sai taɗin muhimmancin falolin goman farkon watan Zulhijja a daidai lokacin da burkin duniya ya gama tsinkewa a gangara. Mutane suna ta neman mafita domin dacewa da ayyukan alkhairin da zai sa su sauka kalau a tsarin tafiyar wannan duniya. Sheikh Aminu Idris Kidir shine babban limamin masallacin Juma'a na Manira Karama da ke bypass a nan Kano, kuma ya yi ƙarin haske.
Hadisi ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa babu wasu ranaku da ɗan adam zai yi wani aiki sama da kwanaki 10 na farkon watan Zulhijja. Duk wanda ya wani aiki a wani wata, a wata rana, a wani lokaci, bai kai ladan kwanaki 10 na farko ba na watan Zulhijja.
Babban limamin masallacin Munira Karama da ke bypass a Kano kenan, Sheikh Aminu Idris Kidir. Kafin mu je ga takaddunmu na neman taimako, Hajiya Lami na CD Ƙofar Mata, wato Anti Lami, a madadinta da 'yan uwa da abokan arziki na unguwar Ƙofar Mata suna taya ɗan uwansu Dr. Yusuf Ƙofar Mata murnar zama kwamishina. Allah ya taya riƙo. Kuma haka zalika suna miƙa godiyarsu ga mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf, wato Abba Gida Gida, da jagoran ɗarikar Kwankwasiya Malam Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso bisa yadda suka nuna ana tare. Akwai takardar wata yarinya Farida da yau kwanaki 51 kenan da haihuwarta, kuma aka haife ta ba wajen ba haya. Likitoci a asibitin ƙwararru na Malam Aminu Kano da ke nan Kano sun nemi kuɗi har kimanin naira 290,000 domin yi mata aiki. Haka zalika asibitin koyarwar na Malam Aminu Kano ya rubuto takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Zainab, yar kimanin shekaru 35, da ita kuma cutar kansa take damunta, naira 320,000 asibitin ke buƙata domin yi mata aiki. Sannan akwai wata ɗaliba da ta samu gurbin karatu a kwalejin Sa'adatu Rimi da ke Kano.
Kuma take neman kuɗin registration har kimanin naira 31,200. Da fatan al'umma za ku dubi waɗannan bayan Allah domin a taimaka musu. Kasancewar duk wanda bai kasance cikin masu bayarwa a yau ba, to gobe shi ma fa yana iya tsintar kansa a cikin waɗanda ke tsananin buƙatar a taimaka musu. Da fatan za a taimaka ɗin. Mai sauraro, duka-duka a nan wannan shiri na Inda Ranka yake dasa aya, kuma a madadin kafata na abokan aiki, musamman Yusuf Bala Abdallah, Aminu Audu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abdurrahman Hamisu na Madina, Abdurrahman Ado Baba da suka sarrafa na'ura domin sada da ku duka ƙarƙashin jagorancin Madugu Uban Tafiya Nasiru Salisu Zango. Bilaminu El Idris Tudun waɗanda na gabatar ke roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ko bayan mutuwar mu kada ka danka iyalanmu a hannun maƙiyanmu. Amin summa amin. Daga nan gidan Radio Freedom, muryar jama'a.